Da 20, wanda daidai 21 ga watan 8 shekara ta 2010, za mu ci gaba da gabatar da wannan mahadara kamar yadda aka saba. Yau maudu'in da za mu gabatar, kamar yadda yake a jadawalin takardar da aka buga ta gabatar da maudu'ai, maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, kuma maudu'i ne da ke buƙatar kowace ta tattara hankalinta guri guda da kamatan har mazan don mu saurari abin da malam zai gabatar game da wannan maudu'i. Maudu'i ne da ba ka same shi a littafi ko a ƙasar ko a wani waje ba in ba ka zo makaranta ba. Wato shi ne haƙuri, juriya da riƙon amanar aure. Haƙuri, juriya da riƙon amanar aure. Kuma wanda zai gabatar da wannan maudu'i shine malaminmu Ashek Malam Umar Sani Fagge, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ikon zuwa wannan waje. Allah ya gafarta malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، ولا علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Kafin mu je magana akan haƙuri da amana ta zaman aure, wajibi ne sai an yi shimfiɗa akan auren da yadda muhimmancinsa yake a rayuwar ɗan adam kamar yadda musulunci ya nuna. Aure a rayuwa ta ɗan adam shine ya bambanta mutum da sauran dabbobi ga baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki hikimarsa ya tsara duk wani abu da zai zo duniya yana zuwa ne ta hanyar haɗuwar mace da namiji. Itatuwa, iska ce take haɗa auren namiji da mace a cikin fure, itatuwa suke girma kuma su yi 'ya'ya. Itaciyar dabino da ɗan adam yake kulawa da ita, ita ma akan haɗa aurenta, shine ake kaɗa wa dabino kilili. Ake kaɗa wa dabino kilili. Ma'anar wannan kililin, abin dabino ne namijin ake kaɗa shi a jikin itaciyar dabino mace, kuma sai dabinon ya 'ya'ya da yawa. Haka tsuntsaye, haɗuwar mace da namiji a shi suke yin ƙwai su yi ƙyanƙyasa. Sauran dabbobi su ma haɗuwar mace da namiji a nan dabbobi suke haihuwa. Shi ma mutum haɗuwar mace da namiji a nan ake haihuwa. To amma shi ko mutum a cikin duk abin da Allah ya halitta ya fi komai daraja. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya daidaita hanyarsa zuwa duniya da ta sauran halittu ta zama hanya ɗaya ce, haɗuwar mace namiji. To amma saboda darajar da mutum yake da ita, sai aka ɗaga alƙadarin tasa, aka sa ta ta zama ta hanyar aure, wanda shi aka bambanta mutum da dabba. Shi aure, Ubangiji ya tsara haɗuwar mace da namiji a ƙarƙashin shari'a, a samu izini na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sannan a sami sarakuta, sannan a sami nasaba. Don haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsara ita ya mace ta mutum take yin haila. Girmamawa ce ga ɗan adam jinin haila. Sauran dabbobi ba sa yi, saboda su babu nasaba da za a samu. Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana cikin Alƙur'ani, wallazi khalaqa minal ma'i basharan Waja'alahu nasaban wa sihira wa kana rabbuka qadira. Ubangiji ne ya halicci mutum da hanyar ruwa, ɗigon ruwa, sannan ya yi shi biyu, mace da namiji. A nan ne ya ce ja'alahu nasaban wa sihira. Idan an samu haɗuwa tsakanin ɗa namiji da ya mace, to a ƙarƙashin aure ne, saboda ka sarakuta za ta shiga ciki. Mahaifanta mata sun haramta gare shi har abada, mahaifansa maza sun haramta gare ta har abada. Saboda ka sarakuta ta samu ta hanyar haɗuwar mace namiji ƙarƙashin aure. Sannan sai nasaba, shine a samu tsatsarkan ya zuri'a, wane ɗan wane ne, jikan wane ne, tattaɓa kunnen wane ne, inhihin wane ne. To duk waɗannan abubuwan Ubangiji ya sanya su a ƙarƙashin wannan. To don haka ita ya mace Ubangiji ya ƙaddara take jinin al'ada. Wannan jinin al'ada shine idan an samu aurenta ya rabu, to sai ta yi shi ta gama, an samu mahaifarta ta kuɓuta, to sannan za ta sake wani auren. A wannan zuwan jinin da ɗaukewarsa, a nan Allah ke tace mahaifa, a nan ake samun zuri'a tsatsarka ta halak wadda shari'a ta yadda. Wannan shine abin da yake cikin aure, Ubangiji subhanahu wataala ya tsara a samu wannan. To shi aure a tsari na Ubangiji subhanahu wataala akwai abubuwa masu yawa, amma malamai sukan tace abubuwa guda biyar wanda ake samun su ta hanyar aure. Abu na farko shine wanda Ubangiji ya magana cikin suratul Rumi, wanda yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala mabayyana, ayoyin da suka wajaba a yi la'akari da su, shine an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya halitta muku mata irinku, namiji mutum, matarsa ma mutum. Ba a yi namiji mutum matarsa jaka ko godiya ko taguwa ko saniya ko tinkiya ko akuya, Ubangiji bai yi ba, sai irin jinsinsa, mai tunani irin nasa, mai hankali irin nasa, mai lura irin tasa. Amma Ubangiji ya ce sai ya sanya abubuwa guda uku a ciki. Na ɗaya, litaskunu ilaiha, a samu kwanciyar hankali da ɗebe wa juna kewa. Shi namiji ya zama kamili, mace ma haka. Sannan na biyu, ƙauna. Saboda kowace gaba Ubangiji ya bata aikinta. Ido Allah ya ba shi aiki shine gani, kunne Allah ya ba shi aiki ji, harshe Allah ya ba shi aiki ɗanɗano da kuma furcin magana, fatar jiki ta hannu Allah ya ba ta aikin ta shafa ta ji abu mai laushi ko ta ji mai kaushi da makamantansu. To ita kuma zuciya Ubangiji sai ba ta aiki, ita ce mahallin soyayya, ita ce mahallin ƙiyayya. To wannan mahalli na soyayya ita ce zuciya, sai Allah ya sa aure shine yake cike wannan gurbin, zuciya ta samu abin da take so. Sannan na uku a cikin wannan abin da ayat ta jera shine jin kai. Mace tana jin kan mijinta, mijin yana jin kan matarsa. Wanda ake son wannan jin kan in ya tabbata, ya samu a cikin zuciyar miji, ya samu a cikin zuciyar mata, lokacin da za a kaddara ta samu matsala ta rashin lafiya, to zai ƙaunace ta fiye da lokacin da take da lafiya. Idan ta sami matsala ta tsufa, ta rakwakwabe, to zai mata gata da shatar ta arziki sama da lokacin da take amarya. In an samu wannan rahamar da Ubangiji yake faɗa a cikin zukatan ma'aurata. Haka ita ma lokacin da ya samu larura ko ƙarewar ƙarfi ko ya game da wata larura ta rayuwa, to za ta riƙe shi ta tareraye shi sama da lokacin da yake ango.
Wannan shine abu na farko da ita wannan ayat ta nuna mana. Sannan abu na biyu da yake cikin aure shine dangantaka tsakanin miji da mata, ita ce dangantaka take tsakanin jiki da tufa. Tufa shine yake zama kariya ga jiki dangane da tsiraici. Tufa shine yake zama kariya ga jiki saboda sanyi. Tufa shi kan zama kariya ga jiki saboda zafi. Sannan kuma tufa yakan zama kwalliya da ado ga mai jiki. To haka mace take a gurin mijinta, ita ce kariyarsa dangane da mutuncinsa, ita ce kariyarsa dangane da kwanciyar hankalinsa, ita ce kariyarsa dangane da amanarsa. Sirrin da yake tsakaninta da shi baya tsakanin kowa a duniya, shi ma haka yake a gurinta. Saboda haka ba mu zancen fallasa ko zancen cin mutunci a tsakaninsu. Shi yasa sai na Abubakar radiyallahu anhu ya wasiya cewa in ya rasu matarsa ita ce za ta yi masa wanka, domin shi ne rufin asirin mutum. In ya rasu matarsa ta yi mar wanka, daman ita ce suturarsa. Ita ma in ta rasu mijinta ya mata wanka, dan shi ne suturarta. Shi yasa wata rana da Nana Aisha radiyallahu anha ta yi rashin lafiya, rashin lafiya ta yi tsanani, sai ta damu. Sai Annabi alaihi salam ya ce in kin rasu ni zan miki wanka da hannuna, in kuma haɗa ki da hannuna, in muki sallah kuma saka ki a kabari. Sai ta ce wallahi da zan samu wannan a yanzu so nake na mutu. Wanda ta san meye Annabi alaihi ya taɓa jikinta ya wanke ta. Shi yasa lokacin da ba shi da lafiya alaihi salam, a rashin lafiyar ajali, addu'ar da yake yi ta Falaki da Nasi ya tofa shafa jikinsa sai ya kasa. To Aisha ita ce take karantawa, amma ba ta tofa a hannunta ta shafa masa, sai dai ta tofa masa a hannunsa, ta ɗau hannun ta goga, ta ce saboda hannu ne mai albarka, babu wani makaluki da albarka hannunsa ta kai irin ta Annabi alaihi salam. Ta ce zai mata wanka, ya sa ta alkafani, yi mata sallah, ya saka ta a kabari. Sai ta ce wallahi da za ta samu wannan da ta so, sai ta daina bakin ciki. To wannan shine matsayin miji da mata, sutura ce tasa, shi ma sutura ce nata. Sannan abu na uku wanda yake tsakanin ma'aurata shine dangantakar miji da mata, ita ce dangantaka irin ta gona da mai gona. Mai gona koyaushe yakan je ya ziyarci gonar, ya ga irin yadda yabanya take a cikin gonar. Idan ya ga wata ciyawa ta fito, zai ƙoƙari i nome i cire, kowane irin tsitsige ne, zai kawo taki i zuba, zai tabbatar inda akwai wato akwai kamfa ya cire, i kwafi, ya tsara ta yadda za ta tafi daidai. To haka shi ma miji yake tsakaninsa da matarsa, ya kula da ita, ya ba ta kariya, ya ba ta kiyayewa, ya taimake ta, ita ma kuma ta taimake shi haka. Sannan abu na huɗu, shi gidan aure makaranta ce da ake koyar da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, ake koyar da girmama juna, yadda mutum zai san yana da haƙƙi kuma ɗan uwansa na da haƙƙi, yadda zai girmama haƙƙin kansa kuma ya girmama haƙƙin ɗan uwansa. Haka namiji zai girmama matarsa, ya kula da ita, ya kiyaye mata haƙƙi, ita ma ta kula da shi, ta kiyaye nasa haƙƙin. To gidan aure tarbiyyantar da mutane yake, makaranta ce wadda miji zai san yadda ake kare haƙƙin wani, yadda ake girmama haƙƙin wani, ita ma ta san yadda ake kare haƙƙin wani, ake girmama haƙƙin wani, ta hanyar da shi zai kiyaye haƙƙin matarsa ya girmama ta, ita ma ta kiyaye haƙƙinsa ta girmama shi. Sannan abu na biyu da ake koyarwa a wannan makaranta shine isariya, fifita maslahar wani akan taka. Gidan aure a nan ake kwatanta wannan, kuma ake koya mutane wannan. Shi miji zai fifita maslahar matarsa akan tasa ta ƙashin kansa. Duk abin da yake da buƙata a rayuwa, matarsa tana da buƙata, zai iya haƙura ita ibar mata. Ita ma a nan haka take yi, abin da take da buƙata a rayuwa za ta haƙura ta bar wa mijinta. Kowa ƙoƙari ike i zama maslahar ɗan uwansa ita ce a gabansa, ba tasa ta ƙashin kansa ba. Gidan aure nan ne makarantar da yake koya wannan. Kowanne abin da yake ƙoƙari ke ne wa ɗan uwansa. In an yi wannan shine ake samun abin da Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wannan tarbiyyar a gidan aure ake so a samu. Shi yasa idan gidan aure ya zama an gina shi akan isariya, mace tana fifita maslahar mai gidanta fiye da tata, shi ko yana fifita maslahar mai ɗakinsa fiye da tasa, To haka 'ya'ya za su taso da irin wannan tarbiyyar, domin zai gani a mahaifinsa, ya gani a mahaifiyarsa, ya gani a kan mahaifinsa da ƙanin mahaifinsa, ya gani a kakanninsa, ya gani a makota. To da wannan zai taso. Wannan shine yake fitowa a kasuwa. Za a tara 'yan kasuwa ba sa algus, su haɗa mai kyau da mara kyau. 'Yan kasuwa ba sa son cin ƙazamar riba, saboda ke shi aiki gini ne, kwasar ƙasa ce, noma ne, wani abu ne da ɗan adam ya kan ya ga cewa maslahar wani ita ce a kansa, a gabansa fiye da tasa ta ƙashin kansa. Haka a mulki, in ka ga masu mulki kowa ta kansa yake, duk abin da ya zo a aljihunsa yake so ya zuba, to shi ma zaman aure ne ya riga gurɓata, dafin yake fitowa waje. Idan gidan aure ya zama akwai dafi, wannan ka'idar babu ita, to sai an ganta a kasuwa wajen cin ƙazamar riba, wajen algus, haɗa mai kyau da mara kyau a ko'ina. Sai an gani a gurin 'yan ƙodago wanda za a ɗauke su aiki sai sun saka almundahana a ciki. Sai an gani a wajen tafi da mulki, sai an gani a kan hanya, a kan tituna, a unguwanni. Duk inda ɗan adam yake baya ƙoƙarin ya bar wa ɗan uwansa wani abu. In mota za a shiga, za a ga ba wanda zai risina ɗan uwansa ya fara shiga. Sannan idan wani abu ne ya taso na gaggawa, kamar a ce da damuna hadiri ya taso, wurin da ake ba da ₦10 a shiga mota, da an ga hadiri ya taso ɗan adam bai shiga ba zai galabaita, sai a ce ₦30 30. To dafin daga gidan aure ne, saboda mijin baya fifita maslahar matarsa akan tasa, ita ba ta fifita nata akan namijinta akan nata. Saboda haka dafin zai zama a 'ya'ya, su kuma na 'ya'yan su za su shigo cikin gari, su za su zama jama'ar gari, ita ce al'umma gaba ɗaya. Shi yasa masana suka ce duk garin da ka je, in kana so ka gane gidajen aure, ko baka shiga gidan kowa ba, tafi kasuwa ka ga yadda kasuwa take, je ka kan hanya ka ga yadda ake tafiya. Ba sai ka tambayi kowa ba, ka san irin kwamaca da take cikin gidaje ko kuma irin nutsuwa da take cikin gidaje, saboda muhimmancin da aure yake da shi da tasirinsa a rayuwar ɗan adam. To sai abu na biyar, gidan aure maƙyanƙyasa ce. Nan ne ake yin ƙwai, a yi kwanci, kuma a yi ƙyanƙyasa ta ɗan adam. Saboda haka ana son a sami wato ƙwai mai wato ɗan asali, ƙwai mai albarka, ƙwai mai nagarta, a kuma yi kwancinsa kuma a ƙyanƙyashe shi ƙyanƙyasar da zai kai ba tare da an samu wabinsa ba. Ma'anar wabi shine mutum ya lalace, ya fita daga hanya, ya bar gida, ya zama ba ɗan kirki ba. To wannan a gidan aure ake samun waɗannan abubuwa wanda da su ne ake tarbiyyantar al'umma masu tasowa, wadda za su zama sun gaji magabatan mahaifansu, su kuma su gadarwa da 'ya'yansu. Shi sa ake son a ƙa'idar tarbiyya, kowa ka raina to ana so ya fi ka tarbiyya. Ɗa ana so ya fi mahaifinsa tarbiyya, ya tafi mahaifiyarta tarbiyya. Jika ya fi ɗa tarbiyya, jika mace tafi jika mace tarbiyya. Haka ake son kullun ci gaba. Wannan in ya zo ya ba da gudunmawa, sai ya ba da gudunmawa fiye da wanda magabatansa suka bayar. Su kuma in suka zo su ma su ba da gudunmawa fiye da tasu. So daga al'ummar musulmi ba ranar da za ta yi baya, sai dai ta ci gaba kamar yadda Ubangiji yake nufin ita wannan al'umma. Amma idan al'umma ta zama iyaye alherin su yafi na 'ya'ya, 'ya'ya kuma alherin su yafi na jikoki, to al'umma ta sauka daga abin da Annabi alaihi salam yake nufinta da shi, da abin da Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta mata. To wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, gidan aure da aka ce zaman aure. To in aka ce gidan aure ko zaman aure, abin da ake nufi shine mace, wato mata da miji, su ake nufi. A nan kuma na san ana nufin mace musulma da miji musulmi. To idan suka haɗu a ƙarƙashin inuwar aure da izini na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yarjejeniya wacce take tsatsarka, wadda ake yin ta a fili ƙarara, ba a buƙatar wata shubuha ko wani ƙaiƙayi ya shiga cikinta. Naka shi aure an tashi ɗaura shi ba a yi masa rufa-rufa, sai an faɗi kalmar aure ƙarara, ita ce siga. Amma da iya ɗauko lawusifikan nan ya rubuta kuɗinta dubu kaza, in ka zo kana so kurin ka ɗauka ka je ka kai wa kashiya ka ajiye, ka ɗau kuɗin ka bashi, shi kenan, ba sai kun yi magana ba. To aure ba za a yadda da wannan ba, shi sai an yi shi ƙarara.
An fito an ce an ɗaura aure, wane ya ba wane auren wance, shi kuma ya ce ya karɓa ko wakilin sai karɓa, sannan a biya sadaki kuma a samu shaidu. Idan aka yi wannan cewa an ba da kuɗin sadaki amma ba a zo an yi wannan sigar ba, to da zai sadu da matar sai a masa haddi, ita ma a mata haddi. Sannan idan aka zo aka yi sigar, waliyinta ice ya bayar, ango ya karɓa ko wakilinsa, aka biya sadaki amma babu shaidu, in ya sadu da ita shi ma sai an masa haddi. Ko da ku an yi biki, jama'a sun san an yi auren, muddar ba a kafa shaida ba. Shi sa Ibn al-Qasim ya ce hudda walau fasha. Maganar da mutane suke yanzu a bai ko su ce wai shikenan a yi saduwa da ya mace, wannan kuskure ne. So ake a ɓata tarbiyyar al'umma, a kashe kaifin aure da inda musulunci yake nufi da aure din, dan a samu zuri'a ƙarara a fili wacce take ta halak. To idan an samu miji musulmi, mace musulma sun haɗu guri ɗaya, to dole a ga alamar shi musulmi ne, ita ma musulma ce, don kowane abu yana da alama. Alamar shine za a gane cewa ita ta yadda da Allah ɗaya, ta yadda Muhammadu Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ma za a gane cewa ya yadda Allah ɗaya ne, ya yadda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To idan ya yadda da wannan, ta yadda da wannan, wace alama za a gane sun yadda da wannan shugabanci na Ubangiji subhanahu ta'ala da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To sai a ga girmama Allah a tare da mijin, a ga girmama Allah a tare da macen. Ta ina za a ga girmama Allah tare da shi, girmama Allah tare da ita? Shine za a ga cewa shi duk abin da zai yi akan umarnin Allah zai yi, duk abin da Allah ya hana zai hannu. Ita ma duk abin da za ta yi akan umarnin Allah za ta yi, duk abin da Allah ya hana za ta hana. To wannan ita ce alamar gidan aure na musulmi, yana bin Allah, tana bin Allah wajen umarni da wajen hani. Sannan abu na biyu wanda yake nuna alamar gidan aure na musulmi shine yana ƙaunarta ta gaskiya, tana ƙaunarsa ta gaskiya, ba ƙaunar wani abu na ƙyale-ƙyale ba. Shi ba wani abu yake so na wani abin hannu ba, ko wani buri na daban ba ita ba, ita ma ba shi take wani buri take da shi ba, shi ne a gaba ke ƙauna tsakani da Allah. Muka duba na Khadija radiyallahu anha, irin yadda ta yi wa Annabi alaihi salam, ta nuna ƙaunarta da shi alaihi salam ƙarara, ta ba shi kwanciyar hankali alaihi salatu wassalam. Ta kai duk balahirar da aka yi a Maka a lokacin hijira, a lokacin kira zuwa ga addinin musulunci, Annabi alaihi babu abin da bai gamu da shi ba. Amma na Khadija radiyallahu anha ita ce wadda ta kwantar masa da hankali tun daga ranar da aka binne mahaifiyarsa alaihi salam a Abuwa har zuwa ran da ya auri Khadija radiyallahu anha, sannan ya samu kwanciyar hankali. Tun da ya rasa mahaifiyarsa bai ƙara samun kwanciyar da kwantar da hankali, ya zama da duk abin da zai same shi a duniya na tashin hankalin ya zo gida, wani tashin hankalin ya wuce. Wannan ne ya sa Ubangiji subhanahu wataala ya turo mala'ika Jibrilu alaihi salam, wahala a gidan ko babu hargowa, saboda abin da ta yi wa Annabi alaihi salam kenan a zaman. Ko magana ya ji ta wadda muryarta ta yi irin ta Annabi, Allah bai musanya maka wacce tafi Khadija ba, gani ni hubbaha, ni Allah ya arzuta ni da san Khadija, Allah ne ya cusa santa a zuciyata. To haka ake son ma'aurata zama, shi yana ƙaunarta da gaske, tana ƙaunarsa da gaske. Yace ruziqtu hubbaha, Allah ne ya cusa min ƙaunarta ta shiga cikin raina, saboda haka kuma ta yi min abin arziki, ta bani abin da Allah ya hore mata lokacin da kowa ya hana ni nasa, ta goyi da baya na lokacin da kowa ya kware min baya, sannan kuma ta gaskata ni lokacin da kowa ya karyata ni, kuma duk 'ya'yana ita ce ta haifar mun. Saboda haka ce to ayi haƙuri, daga yau ba za ka ƙara jin wata kalma a bakin Khadija, a bakina ta shafa Khadija ba. To shine soyayya da ake so wato a gina aure a kansa, shine alamun ma'aurata wato na musulmi kenan. Saboda idan an waye gari shi ba ƙaunarta yake ta gaske ba, ita ma haka, to ba sa kan manufa. Amma idan suna kan manufa ta samun yardar Allah subhanahu wata'ala da samun soyayyar Allah subhanahu wata'ala da kuma gujewa da tsira daga fushin Allah subhanahu wata'ala, dan dama duk rayuwar ɗan adam gaba ɗaya abu uku ne a gaban kowa in dai yana raye har ya ba wannan duniya, abu uku ake sawa a gaba.
Na ɗaya, za a yi a samu soyayyar Allah, Allah iso kai ƙaunace ka. Na biyu, ya za ka sami yardar Allah subhanahu wataala. Na uku, ya za ka tsira daga fushin Allah. Duk abin da ba wa'annan ukun ba, wato la'ada ne, ba a bakin komai yake ba. To idan akan wannan manufar suke, to za a wayi gari yana ƙaunata da gaske, ita ma tana ƙaunarsa da gaske. Sannan idan wannan ƙaunar ta samu, sai mataki na uku shine taimakekeniya. Za ta taimake shi akan da'a da nagarta, zai taimake ta akan da'a da nagarta. Duk abin da za a yi ya bi Allah ya sami yardar Allah, za ta ciccida shi a wannan. Duk abin da za ta yi ta sami yardar Allah, zai ciccida ta taimake ta akan wannan. An ce al-Imamu Ibn al-Qasim rahimahullah, lokacin da ya ce yana so zai yi karatu, matarsa tana da juna biyu, sai ta ce to zo mai daidaita in baka haɗin kai, ba za ka bar Misar ka tafi Madina ba wajen Imam Malik? Ya ce eh. Sai to na maka haƙuri, a mazaunina na ya mace, haƙƙina na aure, na biya min buƙatar aure da komai nawa, na yafe maka daga yau zuwa lokacin da wannan ɗan da yake ciki na, ɗa namiji in shi na haifa, har zuwa ran da za a ɗaura masa aure, in dai wani haƙƙi ne na baka dama don ka je kai karatu. Ta bashi damar ya tafi je karatun. Yau a mazhab abin da yake ciki na, in ɗa namiji ne na maka, to wannan ba na san ka yan uwansa makusantansa, sai ta kiyaye wannan, sai ta kuma kiyaye idansa yadda ba zai ga rashin tsafta a jikinta ko a tufafinta ko a cikin gida ko kuma abincin da za a ci ba. Sannan sai ta kiyaye lokacin da yake cin abinci, sai ta kiyaye irin abincin da yake so. In mai son gishiri kaɗan ne, sai ta kiyaye ba ta dinga zabga mai gishiri ba. In mara son yaji ne, ko da ita tana son yaji, in za ci abinci sai ta yi nata daban, ta sa zabga yajinta, shi ko ta zuba masa wanda ba shi da cikakken yaji. Dole sai ta kula da wannan. Sannan ta kula da lokacin baccinsa, ba ta zama ta gurɓata masa lokacin bacci ba. In dai lokacin baccinsa ne, da yara da baki da waye, sai ta kiyaye ba wanda zai shigo ya hana shi bacci akan lokacin da ya saba bacci da kuma lokacin da ya saba tashi, ba za a zo a tashe shi kafin lokacin ba. Wani shine hafaza ala shu'ur. Sai kuma tadbirul manzil, shine abu na huɗu, yanda ake tafi da gida, ake tattalin gida, ake tafi da harkokin gida, abin da ya shafi harkar abinci da tsare-tsare din na gida, zama na komai a tsare ake bin sa daki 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 daki, ba tare da cewa abu a wargaje ake yin sa ba. Sannan abu na biyar shine tarbiyyar 'ya'ya. Dole ta zauna ta taimaka 'ya'ya a yi musu tarbiyya, ba ta ba su su watse ba. In magariba ta yi, zai ta tattara 'ya'ya, ba za ta bar su fita ƙofar gida suna yawo ba. Saboda daidai magariba Annabi alaihi salam ya hana iyaye su bar 'ya'yansu ƙanana suna tsalle-tsalle, domin a nan suke gama da sharrin shaidanu su ga jikinsu su cuce su. Sai ta kiyaye wannan. Sai ta ɗora 'ya'yanta akan tarbiyya wajen yin abokai na gari da kuma lura da abokan 'ya'ya. Sai ta lura da 'ya'ya akan inda suke zuwa da irin yadda suke tafi da al'amuran rayuwarsu da yadda suke tunani. Sai ta taimaka akan wannan. Sannan sai wafa'i, shine riƙe alkawari. Shi kuma a ƙarƙashinsa abin da ake samu ɗaya da farko, ta fara jin ta dinga godewa abin da yi mata na alheri, ta dinga sanin alheri. Idan ya mata alheri, ta san alheri ya mata. Lokacin da wani abu ya taso bai samu damar yi ba, kar ta ce masa mai ka taɓa tsina namun, kar ta yi wannan, ce yanzu ba a samu ba amma da amun, to da haka Allah ya saka da alheri. Duk lokacin da yi mata wani abu na kirki, to ta bayyana cewa an mata alheri, an mata abu na kirki. Wannan in an yi shine 'ya'ya za su gani. Idan mahaifi ya wani abu ko abinci aka yi a gida, in ita tana godewa, 'ya'yanta za su dinga addu'a Allah ya saka baba da alheri, Allah ya ƙara masa buɗi akan abin da iya ma ba za su kushe abin da yi ba. Amma idan mahaifiya ba ta kawo wannan aka yi abinci, 'ya'ya za su iya kushe abincin su ci, su ga kamar tilas ne, ba ma wani abu ba ne mahaifin nasu yi. To daga matar ake samu. Sai ta gode abin da yi mata ko mun kankantarsa, sannan kuma ta taimake shi akan alheri. Duk abin da ya saka gaba na alheri sai ta taimake shi, sai wannan abin na alherin ya dire ya kai inda ake so. Sannan kuma ta tabbata akan ƙaunarsa. Idan yana da abin hannu, yana mata ɗinke-ɗinke, ana shigo da kayan abinci iri-iri wanda ran da yake so. Lokacin da jarraba ta same shi, Ubangiji ya sa arziki ya ƙasa, ya zama na wata ran ma sai a kusan kwana ba a samu abincin da za a ci ba, To ta tabbata akan ƙaunarsa kamar lokacin da yake mata wancan, shine ya riƙe alkawari. Haka lokacin da ya samu rashin lafiya, kar ta watsar da shi ta kama hanya ta fita ta tafiyarta, ta ɗauka ba ta damu da shi ba, ko kuma ta yi ƙoƙarin cewa ai tunda ba shi da shi yanzu ko sai a rabu. Dan na san akwai matar da ta taɓa gaya wa mijinta da ta ga kare arziki ta same shi, ta ce duba jikina, kaga cewa alaman ni mai zama ce a gurin wahala, to da ka sai ka sake ni, in Allah ya sa ban yi wani auren ba arzikin ka ya daka da sai ka je ka sake dawo da ni. Kaga wannan babu alkawari a cikin auren. Shi alkawari akan alkawari ake riƙe shi. In ba shi da lafiya za ta tsaya ta kula da shi, ta taimaka masa, in ta Allah ce ta kasance shi kenan, in kuma zai tashi shi kenan, ya tashi ya san ta yi. Haka ita ma in ta sami irin wannan haka ake son shi ma ya mata. Wannan ɓangaren mace kenan. Sai ɓangaren miji, shi kuma abin da ake so miji ya yi na farko shine muhafaza ala shu'uriha, ya kiyaye shu'urinta, wato yadda take ji, kar i taɓa mutuncinta, ko i zagi mahaifanta, ko i zage ta, ko i kwankwanda mata mari da makamantan irin wannan, ko ya dinga hantararta, ya zama da duk abin da ba ta so baya damuwa da shi, kurin sai ya iya yin sa, amma take so zai iya kyakketa shi. To ana son mai gida kar ya kuskura ya wannan ga uwar gidansa ko mai ɗakinsa. Sannan na biyu, ya jure wahalhalinta, ya jure cuce-cucen da za ta yi masa. In ta zo ta yi masa wani abu wanda ba mai kyau ba, ba mai daɗi ba, sai ya kau da kai, sai ya haƙuri. Annabi alaihi salam in ya ce da iyalinsa a tashi a yi kaza, in ba su yi ba sai ce masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, sai ya haƙura. Amma idan miji ya ce aje a kai min ruwa ban ɗaki, ko na abu ya hana ta bata kai akan lokaci ba, ko bata kai sabulu ba, sai tashi kwankwan mata mare kore ta gidansu, wannan ba daidai ba ne. Masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, tun ya san ta saba yi, lokacin da aka samu saɓani ba zai mai mata martani mugu mara daɗi ba. Wannan shi ma ana so wato mai gida ya jure wa matarsa akan wannan. Sannan da za ta zo ta kalubalance shi akan abubuwa, shi ma ba zai damu ya ce ni zaki gaya wa haka, haƙuri ake yi. Annabi alaihi salatu wassalamu akwai lokacin da ɗaya daga cikin matansa ta ce da shi, kace kai annabi ne? Sai ce shi ne mana. Iya nan ya tsaya, bai daɗa bai raga ba alaihi salam. Akwai inda aka zo ma ana mai da martani, ɗaya daga cikin matansa sai ta sa hannu ta tankaɗe ƙirjinsa, an ce sai da annabi alaihi salam ya yi baya. Amma da za a yi magana sai ce ai mace ce za ta iya yin abin da yawa wahala ta irin wannan. Lokacin da aka zo za a sasanta tsakanin annabi alaihi salam da nana Aisha da daidaita, da suka zauna sai ta ce, sai ce to wa zai fara magana? Sai ce ya fara amma ya faɗi gaskiya. Sai na Abubakar ya tashi kai mata duka, ya ce kin taɓa jin wani abu ya fito daga bakin annabi sallallahu ba gaskiya ba? Kuma ta doke ta, sai ta koma bayan annabi alaihi salam, sai ce a kai da muka kira ka sasanta ka goyi da baya naka kuma mai da ita haka. Akwai nana Aisha radiyallahu anha tana da turƙeƙen raƙumi amala za a yi musaya, sai shiru ya ƙyale su. To don haka haƙuri ake yi. Ya hau mimbari darasi, sai darasi akan tashin alkiyama. Masallaci aka yi ta kuka, kowa ya ga kamar kiyama za ta tashi. Imamu Shafi'i ya dawo gida, ya ji matarsa ta ce malam yau na fa tsorata, abubuwan da na ji na alkiyama mu sasanta. Sai ji ta yi ƙema gadas ta shiru. Sai ce mata ba ki zauna ba ne a masallaci yau? Sai ta ce na zauna mai, sai na ji ka kana taba lokoko, nake ta jin kunyar kar kawaye na masu ganka. So da haka kaga mai kwan ma wai ta abun nan kawai sai ta mai da wannan. So da haka sai haƙura. To haka ita take. Na haka shi mai gida abin da ya kamata ya sani kenan, sai ya haƙurin zama da matarsa akan wannan. Sannan abu na uku, ilmantar da ita. Abin da ya shafi sha'anin addini wajibinsa ne ga ya ilmantar da ita. Abin da bai sani bai tambayo mata. Idan bai sani ba zai iya tambayo mata ba, to ya ɗauko mata wanda zai koyar da ita. Idan bai samu bai batta ta je makarantar da za ta san Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na huɗu, kishi a kanta. Idan miji ya zama baya kishin matarsa, shikenan abu ya ɓaci. Shi yasa Hindu bintu Utuba radiyallahu anha, lokacin da aka yi mata auren fari, wanda aka bata auren bai yiwu ba, an samu saɓani, sai auren ya mutu, ta zama bazawara. Sai manema biyu suka fito. Ɗaya yana da wadata mashasha, sannan kuma shi ba mai kulawa ba ne. Ɗaya yana da wadata amma kuma yana da tsaurara hannu, kuma sannan baya sake. In ta shigo gidan zai takure ta, motsinta a idansa yana kallo, ina gaya take yi. Da Aka zo aka gaya mata, mahaifinta ya ce na daina mata aure sai na shawarce ta. Sai ce ga wane yana son auren ki, ga wane, amma wane yana da abin hannu, amma in kika aure shi za ki saki duk abin da kika ɗiba a dukiyarsa ba zai damu ba, duk abin da kika yi na sakewa ba zai ce da ke komai ba. Amma wancan in kika taɓa masa dukiya ko kika sake akan wani abu na mutunci, ranki sai ya ɓaci, dan sai jikinki ya gaya miki. Sai ta ce baba na zaɓi mai tsaurin, wancan mai tsaurarawa na zaɓe shi. Duk mace ta gari tana son tsatsaura. Waccan da take wanda aka ce sakakke ne, inda zan je in ba da mutunci na in saurari wani namiji ba zai kula da ni ba, ba mutum ba ne, ba namiji kirki ba ne. Saboda haka sai an samu namiji mai gaira. Sai da ce kuma shi wannan da kake ganin sa bai damu da matarsa ba, soko ne, duk ɗan da za a haifa soko za a haifa. Saboda haka ni ko ba zan yi dan je haifi sokon ɗa ba. Sai aka hana shi, sai ta auri Abu Sufyan. Dama shine mai tsaurin, sai ta auri Abu Sufyan. To ran nan shi wancan sai ya auri wata mata, sai ya haifi ɗa. Sun taho suna tafiya da ɗansa a kan hanya, sai ga wata taguwa ta wani mutum yana kan taguwa, kuma ga wata akuya yana jan. Tafiya da ɗansa a kan hanya, sai ga wata taguwa ta wani mutum yana kan taguwa, kuma ga wata akuya yana ja. Sai kwaɗan ya taho wan ya ce la baba, wannan taguwar ita ce ta haifi wannan. Sai ce bakin Hindu ya faɗa mu, na haifi sokon ɗan kuwa. To shi duk mutumin da zai zama baya kishin matarsa soko ne. A nan duniya baya cikin mutane, sannan a lahira ba zai shiga aljanna ba, domin da yusi ne. Saboda haka kishi akan ya mace shine haƙƙin da take da shi akan mijinta, dole ya zama yana kishinta. Sannan abu na biyar shine ifafuha, sai ya kamar da ita, ya sa ta zama kamammiya. Ma'anar wannan shine ya biya mata buƙatar aure, kai ya wasarere da ita. Irin abin da mutanenmu suke yi a yanzu, mutum ya aure ya zo a gama biki ana buɗe kai sai sa kafa ya fita neman kuɗi, sai shekara bai dawo ba, ya barta tana amarya. Wannan kuskure ne, laifi ne, kuma shine zai saka matar a hanyar da ba mai kyau ba, ta koyi saƙa da mugun zare. Duk abin da Allah baya so za ta iya zuwa ta yi akan wannan. Saboda haka haƙƙi ne akan mai gida ya zama ya kiyaye wa matarsa wannan haƙƙin, baya wasarere da ita, baya shiga cikin harkokinsa na rayuwa na yau da gobe ya watsi da ita akan wannan, ba kuma zai tafi wani gari dan da awar wata sana'a ko wani abu ya bata a nan ba. Shi yasa a musulunci zamaninsa na farko, zamanin Sina Umar radiyallahu anhu, ko yaƙi ake, idan soja ya wata 5 to za a janye shi a dada shi gida saboda wannan maslahar ta matarsa, ba za a bar shi ya zauna ba. Wata rana sai na Umar radiyallahu anhu yana zaune, sai wata mace ta zo ta ce da shi, Amirul Mu'minin, mijina kullum da rana azumi da daddare sallah, baya bacci. Sai ya ce Allah ya miki albarka, mace mai faɗa alherin miji. Da aka jima sai ta sake dawowa ta ce Amirul Mu'minin, mijina kullum da rana azumi da daddare sallah. Sai ce kai Allah ya ƙara miki albarka dai mai faɗa alherin miji. Da aka jima sai ta dawo ta ce Amirul Mu'minin, mijina kullum sallah da daddare da azumi da rana kuma azumi. To wani bako ya zo gurin sai ya ce Amirul Mu'minin, ai ƙara take ba ta yadda da abin da yake ba. Shi kuma yana sane kau da kai saboda kar a bata ƙofa. Sai ce to in ka fahimci ƙara take, na naɗa ka alƙali kai mata hukunci. Shikenan sai ta aka kira mijinta. Daman a baituka ne na waƙa. Ta ce a cikin baitukan waƙar a ciki tana cewa alha khalili an firashi masjidu falailuhu naharuhu la yarqudu walastu fi hukumin nisa'i hamadu. Yace sallah ta nesantar da mijina daga shimfiɗar na azumi. Yace a hukuncin mata ni bana gode wa wannan ko bana yaban sa akan wannan. Suratu Hudin ita ce ta firgita ni irin abin da Allah ya ce zai a kiyama. Mace mai aure mai kishiyoyi uku ta da ba sai an yi hannuna zan yi a ishi kaza a ishi kaza. To ya mata wannan. Sannan kuma yakan zauna su hira. Idan suna ba shi labari yakan nuna wato mamakinsa akan labarin. To in kana ba mutum labari yana nuna mamaki da sha'awa, a nan za ka ji daɗi ka ci gaba da bayyana abin da kake ba shi na labari. To Annabi alaihi yana yi wa iyalinsa haka. Sannan akwai lokacin da aka zo ana wasan sallah, wata mutanen Habasha suna wasa da mashi kuma koma gida. To shine tasliya.
Mai gida ana so ya iyalinsa irin wannan, a samu lokaci za a dinga hira, ya sauke hankalinsa, ya dada shi ƙasa, a tattauna da shi, ya saki jiki, yi mata hira sosai, ita ma ta yi masa hira sosai. To wannan abu ne mai kyau. Sannan ta'adibuha shine abu na takwas, shine ladabtar da ita. Ladabtar da ita ba ana nufin duka da bulala wanda aka sa ta a cikin man shanu a ɗauko doro na ƙwaron gwama a dinga jibgarta ba, a'a, shine a ɗora ta akan ƙa'ida ta rayuwa, a sa ta ta sabu da kaza mai kyau, ta sabu da kaza, ta sabu da kaza, ta sabu da kaza. In aka horar da ita akan wannan abun shikenan, duk yana da haƙƙi, tana da haƙƙi mata wannan. Sai abu na tara shine yin shawara da ita. In wani abu ya taso to sai ya zo a yi shawara, me kike gani akan abu kaza? Sai da ce masa kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi. Wanda ya daidai a karɓa, wanda akwai buƙatar gyara ya tattauna, ce ni ko ina ganin a guri kaza akwai kaza, da kaza za a yi, sai su samu matsaya. Ko da yaro za a yaye, shi sa Allah ce in arada fisalan, sai ce an taradi min huma wata shawirin, sai an yi shawara. Muna ganin yaron nan ko yarinyar nan a yare shi ko a yaye ta wata kaza, shi ma ya ce haka, sai su haɗu a samu maslaha, sai a daidaita, sai a yaye shi. Duk wani abu in ya taso sai a nemi shawararta, sai a tattauna da ita. Ba a ce ai mace ba a karɓar shawararta ko hankalinta bai kosa ba, ba haka ba ne. Ita ma tana da nata hangen da komai. Akwai matsalolin da in sun zo, in ba macen ba, in baka saka ta a ciki ba za ka iya warwarewa ba. Ina jin na taɓa gaya mana a nan wata rana, wani ɗan uwa yana da aboki mai aure saki, duk matar da ya aura sai ya saki, duk matar da ya aura sai ya saki. Saboda haka kullum a ofis ɗinsa akwai kayan zance akwati guda, kullum yana auren wata sai sake sayan kayan zance sake ajiyewa, saboda ya san sakinta zai sake auren wata. To ran nan sai ruwa ya ciwo su, sai ya zo ya ga kanwar abokin aurenta ya mutu, sai ce ni nake santa. Abokin ya tabbatar in ya aure ta sakinta zai, hankalinsa ya tashi, ya rasa inda zai bashi amsa. Yana zuwa ya gaya mata, suka yi dariya, suka ce in ya zo ka ce masa gidan mijinta za ta koma, sun gama daidaitawa. Yana zuwa ya gaya masa, ce to Allah sanya alheri, shikenan. Su ko tunani ba su yi ba, suka warware masa matsalar. To akwai matsalolin da in suka same ka, mace ba za ta yi tunani ba, saboda Allah ya hore mata da an zo za ta warware. Mun ga yadda Ummu Salama radiyallahu anha cewa Annabi alaihi salam, dama mai kaifin hankali ce, ya tafi umra da ita alaihi salatu wasalam. Aka je Hudaybiya, aka samu tangarda, aka yi sulhu na Hudaybiya, ba a je aikin hajji ba, a je umra ba. Sai sahabbai suka ƙi umarnin da Annabi sai ce musu kowa ya je ya warware umrarsa ya tahalluli, sai kowa ya shiru saboda sun damu. Sai shiga cikin rumfa ta Ummu Salama radiyallahu anha. To ita kuma Ummu Salama da Annabi sallallahu in dai ransa ya ɓaci, ba wai a fuskarsa ake gani ba alaihi so da shi fuskarsa a sake take, ba za ka iya gane ɓacin ransa a fuska ba. To a idansa alaihi salam farin, to ana ganin wani zane haka ja zai fita kamar zare zir haka. To ana ganin wannan zanen ya fita idansa zir, to ransa ya ɓaci. Yana shiga alaihi salamu sai ta ga wannan zir a idan, sai ce me ya same ka? Sai ce na ce su sun ƙi. Sai dai sai ya haƙuri, tafi kai kiran wanzaminka yi maka aski, da sun ga kayi za su bi ka. Sai ce to. Sai Annabi alaihi fito, yana zuwa sai ce ina wannan, zo. Sai ba da kansa sai ce yi min aski. Saboda ya tahalli, suna ganin an fara masa alaihi salam, sai kowa ya shiga, sai tururuwa ana turmutsu mutsu, wannan ya ce yi min aski, in ka gama ni kuma in maka. Haka suka yi gaba ɗaya suka yi wannan. Kaga shawarar ta mace ce ta bayar, shine Allah ya sa al'umma ta tsira gaba ɗaya bata halaka ba, musulunci ya same mu har zuwa yau. Domin da a wannan ranar Ubangiji ya fushi da al'umma ya halaka ta, da musulunci ya ƙare kenan. Saboda haka ana yin shawara da mace. Sai riƙe alkawari, shi ma duk abin da ta yi masa na alheri ya san cewa alheri ta masa, sannan kuma ya tabbata akan ƙaunarta, ko tana da rai ko ba ta da rai, tana da lafiya ko ba ta da lafiya, kar ya zama ya sauya daga akan abin da take. In ma mutuwa ta to ya riƙe alkawari. Me ya riƙe alkawari shine ya kula da danginta, ya kula da ƙawayenta, duk wani abu na alheri in ya taso ya aika musu, akwai wani abin hasafi ya yi. To wannan shi ake so ɗa namiji ya kula da shi dangane da harkar da ta shafi wato zaman aure. To wannan shine ko ita ce gaba ta uku ta ita wannan lecture. Gaba ta huɗu shine haƙuri ɗin dangane da zaman aure. Shi Duk zaman da ɗan adam zai a duniya, kowace irin mu'amala zai yi, to haƙuri shine sinadarin da zai sa a samu nasara. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Rayuwar musulmi gaba ɗaya akan abu huɗu take: imani, kyakkyawan aiki, yi wa juna nasiha akan yin gaskiya, da yi wa juna nasiha akan yin haƙuri. Shi yasa sabon Annabi alaihi har suka ƙare, duk inda suka haɗu da ƴan uwa, in sun gama mu'amala za su rabu, sai ɗaya ya karanta wa ɗaya suratul asri, ya ce ga sirrin alheri a rayuwar duniya da lahira, kar mu yadda mu sauka daga kan wannan. To don haka duk inda aka ce za a zo a haɗu a zauna, to za a samu haɗu matsaloli. To idan ana so a zauna lafiya, to sai kowane ɓangare ya haƙuri da ɗan uwansa. Saboda haka shi zaman aure ba gidan biki ba ne, ba wata gayya bace da aka ce a zo a yin an zauna bayan awa ɗaya awa biyu kowa ya kama gabansa. Zuwa ne a yi a zo a zauna, wanda in aka zauna ɗin so ake sai dai mutuwa ce za ta raba, dama an aure ce ake mutuka raba. To in kwa za a yi wannan haɗuwar mutane guri ɗaya yau da gobe, to fito da hali take. To idan wannan halin ya fito, to idan ba a yi haƙuri ba, to ba za a zauna lafiya ba. So da haka shi haƙuri sai zama shine sinadari na samun nasarar gidan aure. Domin na yi imani daga inda nake nan, abin da ya tafi har zuwa ƙarshen Kano, duk gidajen da suke nan gurin ba gidan da soyayya take zaune da su sai haƙuri. Haka bayana duk gidajen da suke nan har zuwa ƙarshen Kano, kuma duk garin da ka je haka ne. Duk inda ka gidan aure an zauna, auren ya ci gaba, mutuwa ta zo ta raba, an yi 'ya'ya da jikoki, to haƙuri ne yake ciki ya zaunar da wannan auren. Idan babu haƙuri, auren ba zai zauna ba. Shi yasa za ga iyayenmu da kakanninmu duk aurarrakin su ya zama haka. Ta ce an yi aure shekara 70 ba a taɓa yaji ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. Yanzu da an yi aure shekara ɗaya biyan an yi aure 100, sai ka tarar watakila 70 auren ya mutu. Saboda mai? Saboda babu sinadarin haƙuri a ciki. Shi namijin baya haƙuri, ita ma macen ba ta haƙuri. To sinadarin aure shine yin haƙuri. To idan ku ana so a samu wannan haƙuri na zaman aure, akwai matakai. Abu na ɗaya, sai an samu fahimtar juna. Sai ya fahimci matar ciki da bai, sai ta fahimce shi ciki da bai. Idan ya fahimce ta ya gane halayenta, ta fahimce shi ta gane halayensa, to duk abin da zai mata in dai a irin halinsa ne, ta san ba ganganci ba ne, ɗabi'arsa ce, sai ta yi haƙuri. Shi ma duk abin da za ta yi masa in dai a irin halinta ne, ya san halinta ne, ɗabi'arta ce, ba ganganci ta yi ba, sai ya haƙuri. Sai su zo su fahimci juna, abu kaza da kaza da aka yi ba daidai ba ne, ba na son haka, sai da ji to ya haƙuri na daina. Shi ma in shi ne ce ya haƙuri na daina, sai an samu wannan. Sannan abu na biyu da yake sa a samu haƙuri a gidan aure shine rayuwa akan manufa. Idan aka yi aure ba manufa, sai ta abin hannu, sai ta abin duniya. An je yin aure an ce a je gurin mai duba, ya duba ya ce akwai alheri. Shi abin da yake nufi alherin abin hannu, amma ba wai alherin da za a samu a gurin Allah, a samu zuri'a ta gari kuma a samu lada a gurin Allah ba. To idan an yi aure ba manufa sai ta abin duniya, to ba wanda zai iya wa ɗan uwansa haƙuri. Amma idan akan manufa aka yi ta samun yardar Allah subhanahu wata'ala, ta cewa ga abin da ake nufi da aure shine cuɗe ni in cuɗe ka akan shari'a. Abin da ake nufi da aure, ta ba wa mijinta garkuwa daga shiga wutar jahannama, ya ba ta garkuwa daga shiga wutar jahannama. To idan akan wannan manufar ake yi, kowanne zai iya yin haƙuri da ɗan uwansa in akwai manufa. Sai na Umar radiyallahu anhu yana cewa ina haƙuri da matata saboda tana bani kariya daga wutar jahannama, tana bani kariya daga faɗa fushin Allah, sannan kuma tana tsare min gidana. Inda mai gadi zan ɗauko duk wata, kuɗi zan dinga biya mai yawa. Sannan tana tsaftace gidana, da mai aiki kilina zan ɗauko sai na biya kuɗi mai yawa. Sannan kuma ta zo ta yi girki, inda kuku zan ɗauko kuɗi zan kashe mai yawa. Sannan ta zo ta tarbiyyanci 'ya'yana ta gyara su, da mai aiki zan ɗauko zan biya kuɗi mai yawa. Saboda haka matata tana min wannan, don haka nake jin tausayinta, ina kallonta akan wannan. Ita kuma mace tana ganin mai gida yana zuwa yana ci da ita da halak, yana kuciba kuciba, ya shiga ya fita, yana rufa mata asiri, Ɗari da gumi, rani da damuna fita zai, ƙaramin rashin lafiya, ƙaramin ciwon kai, ya ƙaramin rashin lafiya, ya ƙarama tangarɗa da tarzoma a gari ba ta hana shi fita don ya samo abu da zai zo ya rufa mata asiri, wato a samu a duniya a zauna lafiya, gobe kiyama kuma a shiga aljanna. A je shiga aljanna ce udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbaruna. To idan zaman aure akan manufa ake yi, to zai haƙuri da ita, za ta yi haƙuri da shi. Amma idan ba akan manufa ba ce, ba wani buri da ake so a cimma a auren sai na son zuciya, to ba zai iya haƙuri da ita ba, ta iya haƙuri da shi ba. Sannan abu na uku, idan ana so zaman aure a samu haƙuri a cikinsa, sai an san zurfin ƙiyayyar shaiɗan ga ma'aurata. Annabi alaihi salamu a hadisin Muslim, Annabi alaihi na cewa kullum garin Allah ya waye, Iblis sai an sa masa karaga ta sarauta Iblis akan teku. Idan aka sa masa karaga akan teku, zai zauna, zai raba sauran iblisai aikace-aikacensa na tada hankali da kuma cutar jama'a. Za su shiga gari, su shiga kowane gida da unguwanni, su shiga su fantsama. Kowanne in ya je aikinsa zai ɗaya ba da sakamako. Wani zai ce da na tafi na je na haɗa faɗa, sai da aka yi kisan kai. Sai Iblis ya kalle shi ce to na ji. Wanda ce na bari an farfasa kawuna, sai ce na ji. Amma duk wanda ya ce sai da na bari aure ya mutu, sai ce ce mazo matso matso, yau kai ne na hannun dama. So da ya san illar da take cikin mutuwar aure. In za a yi mutuwar aure, aure zai dinga mutuwa, gidan aure ita ku, to al'umma ce gaba ɗaya za ta girgiza, al'umma ce za ta sakwarkwace. Karya al'ummar da shigar da ɓanna cikin al'umma ba zai wahala ba. Haka shaidan yake kin ma'aurata, ya fi son aiki, ya fi son a kashe aure sama da yadda ake son a kisan kai, ya fi son a kashe aure sama da yadda zai jawo ɓanna fashe-fashen kawuna a juna rauni. So da haka idan ma'aurata suka san shaidan yana da wannan adawar kuma ga abin da yake so, to sai su yi ƙoƙari su turmuza hancin shaidan. Idan mace ta miƙe ta ce da mijinta, in ka isa kaza kazan ka sai ka sake ni, to in ya ja ka sai ce ban isa ba, sai zara jikinsa ya fita. In shi ne ya tsaya ya hau shaidan ya hau kansa, ya fahimci shaidan ya shigo, in ya haƙura sai ta ta'awizi, sai Allah ya karye shaidan din. Amma in shaidan ya taɓa ta, ya taɓa shi, kowa ya fusata, to ba za su fashi ankara ba sai lokacin da ya musu haka yake. Wata za ta zo ta tsaya ta ce tsayin daka sai mijinta ya sake ta, ayi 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 sai ya ce ya sake ta, sai ta ce bai isa ba, ba za ta bar gurin ba, sai ta fara kukan ya za a yi a duniya ba wanda take so irinsa, shi ko ba wanda yake so irinta. To ya riga ya kai su ya baro, dama haka ya saba yi. To haka duk inda ma'aurata suke da wani abu ya taso na hatsaniya, abin da ake so da su su fara sun san zurfin illar take cikin bin son zuciya. Da ka biyo zuciyarka abin da take so, to irin inda za ta kai ka tabaro ba shi da iyaka, don sai ta tsinda mutum cikin jahannama tsindin, mutum tafiya shekara 70 yana ninkaya a cikin wutar jahannama. Sau da haka in aka bi abin da take so yanzu nan, zaman aure zai iya samun sakwarkwace, abubuwa su zo su taɓarɓare, abu ikarye ilalace, a dawo ana da na sani. Sau da haka da an fahimci zuciya za ta fara aikin nata, to abin da ya wajaba a yi shine a murƙushe ta, a fi ƙarfinta, a yi haƙuri akan abin da ita so. Sannan abu na biyar, sai an tattara da'irar fushi an ajiye ta guri ɗaya, wato kuntataccen guri. Idan ma'aurata suna faɗaɗa fushi, to zaman aure ba zai yiwu ba. Mu kuma al'adarmu shine faɗaɗa fushi. Me faɗaɗa fushi? Idan mutum ya maka wani kuskure a abu guda ɗaya, to duk harkokin rayuwar gaba ɗaya sai ka saka fushin a ciki, sai ka saka shi a ci gaba ɗaya, sai a ɗau ƙunci. In aboki da aboki ne ma sai su daina magana gaba ɗaya. Maimakon ya tsaye da fushin a iya abin da aka yi na fushin, sauran mu'amala in suna da mu'amala 10, a cikin ɗaya aka samu matsala wadda za a yi fushi a kanta, sai ya tsaya iya nan, sauran mu'amala 9 ba abin zai taɓa su. Alal misali, idan mace ta ɓata wa mai gidanta rai a ɓangaren abinci, to bai kamata ya taɓa ɓangaren tufafinta ba, bai kamata ya taɓa mutuncinta ba, bai kamata ya taɓa walwalarta ba, ba za a sa shi ba. To amma idan aka ce ta ɓata masa a wajen abinci, ko ta tafi unguwa lokacin da aka ce ta dawo ba ta dawo daidai lokacin ba, abin ya taɓa abinci, ya taɓa tufafi, ya taɓa mu'amalar ta aure, ya taɓa mutuncinta, ya taɓa na 'yan uwanta, an faɗaɗa da'irar fushi kenan. To wannan komai yana iya faruwa, kuma aure yana iya mutuwa. So da haka sai ma'auri namiji yana da basira a wajen tsaye da fushi a iya abin da ya jawo fushi. Ita ma mace sai ta zama tana da basira wajen tsaye da fushi akan abin da ya ja fushin. Sannan kuma sai a san Matsalar fushi shine duk lokacin da namiji ya fusata ko mace ta fusata ko kuma kowane mutum ma yana fusata, to Allah ga baki ɗaya zara hannunsa da kan mutum. Mala'ikun rahama sun fita, duk abin alherin Allah ya rabu da mutum kenan. Abin da yake tare da mutum kawai sharri ne tsirararsa, sai shaidan da yan kanzaginsa kawai. Duk wani taimako na Ubangiji subhanahu ta'ala ya rabu da mutum. Shi sa da wani bawan Allah ya zo ce da Annabi alaihi salamu kaman wasiya, sai ya ce la tagadab, kar kai fushi. Sai ya ce ya Rasulullah kaman wasiya, sai ce la tagadab. Ya Rasulullah kaman wasiya, sai ce la tagadab. To sai ya fahimci rashin yin fushi babu alherin da ya wuce shi. Daga an yi shi da an raba adabu da Allah, an raba da rahama da duk wani alheri na Ubangiji subhanahu ta'ala. Saboda haka bayan an takura da'irar fushin, to kuma sai a haɗiye shi a shiga cikin wal kazimin al gaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul musinin. To sai haƙurin shi kuma rabe-rabensa. Idan mutum ya zo zaman aure tsakanin miji da mata, haƙuri na farko da ya kamata su fara yi shine ita ta yi haƙuri da halinsa da aka halice shi a kai, shi ma ya haƙuri da ita akan halinta da aka halice ta a kai. Kowane mutum akwai abin da aka halice shi a kai. Wata an halice ta akan shauni, wata an halice ta akan saurin fushi, wata an halice ta akan abubuwa dai ga sunan saurin barar da baka da makamantansu, wata an halice ta akan wato tsauri, wata an halice ta akan wato sakin hannu, duk abin da ya zo hannunta nan za ta facakar da shi, wata kuma tana da to tsumulmula. To so da haka duk inda miji ya fahimci matan nan akan haka Allah ya halicce ta, to sai haƙuri da ita a wannan. Haka shi ma in ta san halin da Allah ya halicce shi, sai ta yi haƙuri da shi akan wannan. Sai haƙuri na biyu shine mu'amala yau da gobe. In ka ce ya kama zauna ne, ya kama ko babu ganganci za a iya samun saɓani ko fahimta ta saɓa, ko mutum ya wani abu ba da ƙasadi ba sai zama ya taɓa ɗan uwansa. To sai a yi afuwa, a kalli juna da rahama, sai ya haƙuri, ita ta yi haƙuri. Sai kuma haƙuri wajen bin Allah, ibada. Dole ne ma'aurata su zama suna kulawa da wannan, musamman shi mai gida ya kula da iyalinsa, tabbatar ibadan nan suna yin ta. Idan an zo an ce a yi wata, in an ce a zo a koya mata karatu, sai ta ce kanta ciwo yake, sai ta ce zazzaɓi take yi, a yi a yi sai ta ki komai. A ƙarshe yana fita daga gidan kuma da zai shigo ba ta sani ba, sai ji ta tana zaƙi kamar kuturwar tsauni. To kaga wannan shi dole sai ya haƙuri. Shi sa cewa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, sai an umarta, sai an yi haƙuri, sai an ɗora ta a kai. Haka ita ma in ta same shi bai damu da addini ba, sai ta haƙuri, tana ta ƙoƙarin ciccida shi da duk irin taimakon da za ta yi masa, tabbatar yana bin Allah, sai ta yi. To sannan sai haƙuri akan barin saɓawa Allah. Wajibi ne mai gida ya ga ya haƙuri ya bar saɓawa Allah, ita ma ta yi haƙuri ta bar saɓawa Allah. Duk abin da Allah baya so ya haƙuri ya bari, abin da Allah baya so ta yi haƙuri ta bari. Sai kuma haƙuri lokacin jarraba. Ubangiji ya jarrabe su da rashi ko wata rashin lafiya, ta yi haƙuri da shi in shi ne ba shi da lafiya, ya haƙuri da ita in ta ce ba ta da lafiya. Ko kuma aka samu rashi na abin hannu, ita sai ta yi haƙuri da shi lokacin da aka sami yalwa an yi da rashi izo a yi haƙuri, wataƙila Ubangiji zai fidda su daga cikin wannan. In ko bai nufin fidda su a duniya ba, to a lahira za su warke, za su samu abin da su yi haura abin da suke buri. To wannan shine rabe-raben haƙuri da ake so ma'aurata su kula. To a cikin wannan dai a ƙarshe Annabi alaihi ya umarci maza cewa la yafrak mu'minun mu'minatan in karaha minha khuluqan radiya minha akhara. Kada mumini ya ƙi yar uwarsa mumina, ma'ana kada miji ya ƙi matarsa idan tana da waɗansu halaye. Idan tana da halayen da baya so, to akwai kuma halayen da take da su yana so. Wanda yake so ɗin a halayenta, in ta yi masa baya kawo goron yabawa ya bata. Dan haka in ta yi kuskure ta zo da wanda baya so, ba zai mai mata da mugun martani akan wannan abun ba, sai ya haƙuri da ya ta haɗe wannan. To sai abin da yake kawo kiyaye amanar aure. Dan shi aure akan amana ake gina shi. Menene amana? Shine zuri'a ake so a haifa. Sannan jikin ya mace, kallonsa da taɓa shi da jin daɗi da shi amana ce ta Allah subhanahu wataala. Ba wanda zai yi wannan sai Allah ba shi izini ta hanyar Waliyanta, ya kuma biya sadaki, sannan wannan abin zai faru. To idan ta yi aure sai ta kiyaye wannan amanar, cewa jikinta gaba ɗaya amana ce. Don haka ba za ta ba da dama ga wani mutum wanda ba mijinta ba ya ga jikinta, ba za ta ba da dama ga wani mutum ya ji daɗi da zancenta ba, ba za ta ba da dama ga wani mutum isanta ya mace ba. Kowace irin wahala kwa za a shiga, kowane irin juyi za a yi, ta san girman kan, ta san darajar kanta, ta san mutuncin kanta, ta san irin kimar da Allah subhanahu wataala ya bata, domin ya mace ta fi zinare kima a gurin Allah. Yanda mace take da kima gurin Allah ya fi yanda zinare yake da kima a gurin ya mace. To san haka aure akan wannan ake dora shi. Sai Allah cewa hafizatu lil ghaibi bima hafizallah, masu kiyayewa a fake akan abin da Allah ya ce a kiyaye, shine mutuncin nan. Akwai wata balarabiya a zamanin jahiliya, ana ce da ita Rabab. Ita wannan Rabab din tsautsayi ya kai su mutanen Rum sun kama ta. Da suka kama ta, kwamandojin Rum suka ga kyanta, kowanne dinga karta, ana ta fafutuka za a yi a same ta. An je an tsare ta. Sai wani kwamandan sojoji ya raba ko cikin dare ya shiga har ɗakin da take, ina nema ya haike mata. Da ta wuf ta ɗauki wuƙa sai ta burma masa ta kashe shi. Da ta kashe shi sai aka kafa mata kotu, kotu marshal, irin kotun soja. Aka zo da ita kotu ana tuhumarta ta kashe kwamandan sojoji. To da suka tashi da irin zalunci ne sai aka ce me isa kika kashe shi? Me yasa ba za ki bar shi kashe ki ba? Sai ta ce abu ɗaya ne kawai. Ta ce da na san in ya zo kashe ni zai da wallahi da na ƙyale shi ya kashe ni, amma abin da isa na kashe shi ban bari ya kashe ni, na san in ya zo kafin ya kashe ni sai ya taɓa jikina. Wannan kuma har abada ba zan taɓa yadda ya faru ba. Lokacin alba'i ko annabi ba alayhi salam. Tana mazaunin jahiliya amma ta san kimar ya mace. Ta ce wannan kawai shi isa na kashe shi. Su kansu gaba ɗayan kotun da alƙalin kotun gaba ɗaya sai suka ce Allah sa matanmu duk su zama irin ta a cikin jahiliya. To wannan shi ake so mace ta kiyaye, shine hafizatu lil ghaibi bima hafizallah. So take duk ɗan da ta so da shi ya zama ɗa ne na mahaifinsa, jika ne na kakansa, babu mai ja a ciki, ta ba ta ja su ma ba sa ja. To abin da yake jawowa a sami amana ta aure na farko shine tsoron Allah. Muddar mace tana ɗaya to ya tsaye je ta yi wani abu da barazana gare ta kuma ko na farin haramun duk wanda zai haife shi. Annabi alaihi ya ce ladan mai jihadi kullum. Sannan dan sai a dinga tunanin zai ci yakun. Allah shi ke arzuta, yake talabasira, shi ke shimfa arziki mashasha, shi ke sa ƙunshi, amma ba yawan 'ya'ya ko ƙarancin 'ya'ya ba. Saboda haka a tunani mun irin dan adam ya ci gaba. Saboda in daɗaɗa musu dai, ku riƙe hannun babanku da babanku ku tafi aljanna. Mutu an bashi zai dinga wa mutum in akwai tunani na la'ila aka ce za su zo shi ba iya masu haye-hayen babar nan da mata shi har iri irin ka wanda ma ba san labarin ka ba ya dinga yi musu kenan. In kuma kai masa wanda ba daidai ba a ƙarshe duk sai sannan a lahira ira ake bugu. Wanda yake da wannan tunanin duk abin da zai sai ya fahimci cewa ba zai kai yamma ba. To ɓanno ita ce ta rabi'a ne maka wannan hidimar aure sai ce ya rasulullah, sai annabi sallallahu alaihi da hannun annabi. Duk wannan ina nuna mana ne yadda tunanin dan fara da duk abin da annabi radil mustaqim ɗin nan in kowa ya rayu a kai shine kamar yadda duk cikin mu nan kowa ya tashi ba mai masa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cikakke akan auren matan daga kan auren har irin lada da abubuwan da za a samu da aure. Allah ya saka malam da tambayoyi ga tambayoyi da aka rubuto kuma suna ɗan yawa. Assalamu alaikum malam, wannan ta ce malam ni ɗaliba ce a ɗaya daga cikin rassan waɗannan malamar garin ta yi mana akan mazajen, duk sai na ji jikina ya sanyi don na san ina da laifi.